بسم الله الرحمن الرحيم. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo su ƙara tabbatuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ba mu lafiya ya kuma da rayuwa, sannan kuma ya ba mu dama ta sake dawowa a wannan majalisi a cikin wannan wata mai albarka, a yau 12 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan Afrilu a Miladiya ta ɗan Maryam 2023, a cikin dare na 13, domin ci gaba da karatu da muke na littafin Allah mai girma a cikin Suratul Rahman. A jiya mun kwana akan siffa ta set na biyu na aljanna. Mun ji labarin aljanna biyu waɗanda Allah Ta'ala ya yi kuma da abin da ya sa a cikinsu da kuma waɗanda za su shiga a cikinsu. Su ne as-sabiquna al-awwaluna ila al-iman, wanda sun ka fara ba da gaskiya a cikin wannan addini, suka taimaki wannan addini taimako na gaskiya. Sannan a kaso na biyu na waɗansu aljanna biyu, waɗanda wasu waɗanda sun ka biyo su a cikin wannan addini da ihsani, su ma akwai tasu da kuma irin abin da Allah ya ajiye musu a ciki. Mun fara sai lokaci ya halinsa muka tsaya. A yau kuma a yanzu insha Allah za mu tashi akan, bari mu fara akan ita kaso na biyun. Wa min dunihima jannatani ko?
ومن دونهما جنتان.
Wa min dunihima, kuma koma bayan waɗancan jannatan da labarin su ya gabata, to kuma ga wasu su za mu ji su ko wanne irin labari suke tare da shi kuma me a cikinsu a zuwa inda Allah Ta'ala ya so. Aha.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To, da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljannu, kuke ƙaryatawa? Shin da waɗancan labarin waɗancan aljanna guda biyu da abin da yake tattare a cikinsu, ko kuma da mi? Ko kuma da su waɗannan waɗanda wasu biyun da suke bin wayancan, wane daga cikinsu kuke ƙaryatawa, ku mutane da aljannu? To an yi bayani cewa duk lokacin da aka karanta wannan fa bi ayyi ala rabbikum tukadziban, wato aljannu suke ba da amsa fa. La bi shay'in min ala'ika ko ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamd. Sun mutane ba da amsa wadda ta dace. Wato babu wata ni'ima daga cikin ni'imomin nan da muke ƙaryata, ya Ubangijinmu, kuma godiya ta tabbata gare ka. Duk sanda aka karanta haka ya kamata mutum ya ce. Ya ce a zuciyarsa ko ya ce a yaren da ya san ya iya. Babu wata ni'ima daga cikin ni'imomin nan da muke ƙaryatawa, ya Ubangijinmu, kuma godiya ta tabbata gare ka. Sai
مدهامتان.
Na'am. A mudhammatan, wato su waɗannan aljannonin guda biyu a masu duhu ne. Duhu saboda korensu, wato suna da duhu, itace sun sarƙe, Wannan rehe ya yi toho ya shiga cikin wancan, wancan ya shigo cikin wannan, an yi kip kip kip. Babu cissawan a cikin wannan inuwat. Cissawan shine inuwar da ke da wani ɗan sarari da rana ke ɗan suko a ciki can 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 can. To wannan aljanna guda biyu, su dukansu biyu, wato mudahammata ne, wato suna da duhu na kore saboda tsananin koren. Haka Allah ta'ala ya shirya su a gani na ido. Sai
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, ya ku mutane da aljannu, kuke karyatawa? Babu wata ni'ima daga ciki, ya Ubangijinmu, da muke karyatawa. Allah, godiya ta tabbata gare ka.
فيهما عينان نضاختان.
Wato su ma waɗannan aljannonin kamar waɗanda sun gabata, fihi ma ainani tajriyani wayancan. Wato a cikinsu akwai ruwa tajriyani da suke gudu, gudu suke yi. Amma su ko waɗannan su ma suna da waɗannan ainani, amma nadakhatan ko? Eh, nadakhatan, wato su suna bulbulowa suka yi. Idanun guda mare-maren biyu su bulbulowa suka yi, kuma bulbula wadda ba ta yankewa, haka suke da'iman abadan. Sai me kuma?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari, ya ku mutane da aljannu, kuke karyatawa? Shin da wannan a maremarin nan guda biyu a cikin waɗannan aljannan guda biyu da suke fitar da ruwa ba tare da yankewa ba, koko da mi? To babu wani abu daga cikin ni'imomin da Allah kake ba mu labari da ka ba mu a duniya kuma kake ba mu na lahira, wato muke ƙaryata. Duka godiya ta tabbata a gare ka ya Allah.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. A cikin su waɗannan aljannonin guda biyu akwai itace, ‘ya'yan itace na marmari. ‘Ya'yan itace na marmari akwai su ciki. Wan nakhl, da kuma ainihin dabinai ko da dabino, wa rumman, da kuma rumani. An ambaci dangin itace, ‘ya'yan itace na marmari, sannan sai aka kuma koma ambaton dabino daban da kuma rumman. Me yasa to? To sai malamai sun ce to wannan kuma bai daga cikin wato zikirul am ko zikirul khas ba'da al-am. Amma an ambace su saboda suna da daɗin wani abin da kingin itacen ba su da shi. Dabino, wasu ma daga cikin malamai suna gana a bai cikin fakiha da shi da rumman. Sauran suna iya azuwa, ba su iya azuwa, amma shi yana azuwa. Sannan shina da wani ɗanɗano na daban. Sannan rumman shi ma haka nan, ga zaƙi, kuma dukkaninsu suna magani su biyun. Saboda haka suna da wani daɗin Abinda suka yi cikin gin kayan itace na marmari. To ko dai wancan ne ko wannan, to babu shakka dai akwai itace na marmari a cikin waɗannan aljannonin guda biyu. Kowace kala kake buƙata akwai. Baka da buƙata ka je ka nema a wani wuri, nan suna nan. Abinda ido ba ta taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, bai taɓa ɗarsawa akan zuciyar wani ɗan adam ba, to Allah ya aje shi a ciki, sai ya shiga ya gani. Allah ka shigar da mu. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maku, ya ku mutane da aljannu, kuke karyatawa? Shin da wannan sa ‘ya'yan itacen na marmari da a cikin waɗannan, da su dabino nan da ruman, su ne ƙarya ko menene? Babu wanda a ƙarya, dukkaninsu da gaske ne, da gaskiya ne. Allah ya tanadi waɗannan abubuwan ya aje a cikin waɗannan aljannonin. Ya Allah ka sanya mu a cikinsu. Allah ka sanya mu a ciki.
فيهن خيرات حسان.
Na'am, fihinna khairatun hisan, a cikinsu akwai khairat, wato su ne waɗansu mata na musamman. Khairat waɗanda yake suna da kyawun ɗabi'u, ɗabi'unsu masu kyau ne, husnul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Babu mai ɗabi'a wadda ba a so. Suna tattare da alkhairi da yawa. Hisan kuma masu kyawo ne, halitta da ƙirar da Allah ya musu masu kyau ne, ba munanan mata ba ne, ba kamar irin matan duniya ne ba da kowace iri ba ka rasawa. Su waɗancan ma kaman mashaci suke, ba wadda ta hewata, kuma duk kyawo gare su, kuma duk 'yan mata ne ba su tsufa, kuma dukkan duk 'yan mata ne budare, babu cikas tare da su ko guda, duk suna can a aljannan nan. Kamar yadda yake waɗancan aljannonin na farkon su ma akwai su. Ka Allah ya yi ma bayansa tanadi fa. Ya ku bayan Allah, wato ku samu natsuwa, kowa ya yi guri na samun aljanna, kuma ya yi hankuri, ya yi aiki, ya bauta ma Allah iyaka gwargwadon abin da yake iya yi. Amma abubuwa da Allah ya ce a bar su, waɗanda yake ya haramta su, da waɗanda yake wato suna fitar da mutum daga da'ira ta musulunci, to kowa ya kyasu. Lallai suna da haɗari kuma suna hana mutum ya kai ga wannan gida. Ya Allah ka kare mu. Duk abin da zai hana mu shiga aljanna, Allah ka kare mu. Sai
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wacce ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku a duniya da lahira wato kuke ƙaryata, ya ku mutane da aljannu? Babu wata ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah Ubangiji mu ka ba mu labari, ko a nan duniya ko kuma ta lahira da a ƙarya, bal dukkaninsu gaskiya ne, kuma godiya ta tabbata da gare ka ya Allah. Na'am.
حور مقصورات في الخيام.
Na'am, hurun maqasuratun fil khiyam. Kuma su waɗannan matan hur, wato masu manyan idanu ne.
Sannan masu baƙin, inda ido yake da baƙi to nasu ya ɗara baƙi, kuma inda yake da horin kuma ya fi fari tas. Wato suna da manyan ido, ba masu 'yan micin-micin idanu na ba, irin matan da ka saba gani ne ba na duniya. Za a ga wata da 'yan idonta 'yan mici-mici, da kaɗan sun kaɗa da idon kaza. Sannan wata da ba ko gira, wani daga kabrin naman da ya ruhe ido. A konan kwatankwacin matar da Allah ya kera haka a duniya, in ka ganta, duk namijin da ya ganta yana son irinta. Konan ɗan kwatance kenan. To a lahira waɗanda Allah ya sanya a cikin aljannan nan, wato hurun makasurat. Sannan banda wannan makasuratun, su masu takaitaccen gani ne, ba su ganin kowane namiji in ba mijinsu ba. Ba irin matan duniya ba ne wanda in ta haito rabon ido ta kai, ta kalla nan, ta kalla nan, kuma duk abin da ta gani wasu ta haɗe. Sai zuciya ta mata yaye-yaye. To na can lahira ba haka suke ba. Fil khiyam, suna a cikin haimomi waɗanda an ka ƙera su, aka gina su da lu'ulu'i. An ka ƙera waɗannan hemomin suna ciki, saboda ita mace wato tana buƙatar wato a yi tanadinta. To Allah ya yi tanadinsu, ba a barin suna biɗiɗi, ba su yawo, ba irin matan duniya ba ne, yawo da rana, yawo da dare, yawo ko yaushe, daga wanga gari zuwa wancan gari. Ba irin su ba ne, a'a, suri guda suke. Allah ya ajiye abinsa, ya yi tanadinsu, ya ajiye ma bayansa da suka yi mai ɗa'a a nan duniya, suka yi hankuri a kan tafarki na Allah ga duk abin da zai same su mara daɗi, za su iya daure inda don Allah ne. To su suke da wannan tanadi. Sai
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. A fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku, ya ku mutane da aljannu, a duniya ko lahira, kuke karyatawa? Babu wadda cikin waɗannan ni'imomi wadda a ƙarya, dukkaninsu gaskiya ne ya Allah. Kuma godiya ta tabbata gare ka. Falakal hamdu wa shukur. Sai mi kuma?
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Na'am, a waɗannan matan su ne Allah yake ta siffanta mana su, yana muna bayaninsu, saboda mutum ya natsu. Kada ka bari matan duniya waɗanda ba su kai wannan ba su hana ka samu wa'yancan ga dukkan abin da yake wato zai raba ka da hanyar tabaraka wa ta'ala. Su waɗannan matan, wani mutum da kowane iri na lam ya hunna, bai taɓa shafar su ba, bai taɓa yin kusa da su ba. A ƙablahum, kafin su mazajensu da za Allah zai haɗa su da su. Wala jan, haka nan wani aljani bai taɓa yin kusa da su ba. Aljannu suna taɓa matan mutane fa, suna taɓa matan mutane. Don haka shi yasa wato Allah yake gaya maka su wayancan ba irin su ba ne, da mutum da aljan babu wanda ya taɓa taɓin su, budare ne, haka Allah ya ajiye su. Ala sinnin wahidin suke, dukkaninsu shekarunsu ɗaya, ba wadda ta tsere mota da ko awa guda.
Allah ya sanya mu aljanna. Sai mi?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku, ya ku mutane da aljannu, wato kuke karyatawa? Shin da wannan matayen waɗanda a cikin haimominsu na aljanna, da matan nan da ainihin masu tarin alkhairi ne, masu kyawawan ɗabi'u ne da kyawun halitta, da wani mutum ko aljan bai taɓa taɓinsu ba, wane ne daga cikinsu a ƙarya? Ya Allah, dukkaninsu gaskiya ne, babu ƙarya. Godiya kuma ta tabbata gare ka, ya Allah. Sai
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Na'am, muttaki'ina ala rafrafin khudrin, kuma su ‘yan aljanna a cikin aljannat suna giggincire bisa ga waɗansu shimfiɗu a ko waɗansu tufafi waɗanda mai faɗi kuma kwarra ne shimfiɗun, ko kuma suna akan wasu filalla ne na musamman, an yi musu riga da abin da yake kore ne da tabshi da daɗi. Wa abƙariyin, kuma wannan kaman saƙa ce ta abƙar, kaman yanzu in an kai akwai yadi da mutane suke siyo a waɗanda sun ka tafi umra ko hajji, sai a ce wanga ɗan Madina. To shi wannan shimfiɗat ko waɗannan filallan, to abin da yake rufe da su ko wannan shimfiɗat daga abkar take. Wato su ne gwanne, sun iya design, sun iya design kowa na ji da faɗi. To Allah yake kwatanta wannan wato da shimfiɗar da suke kishingiɗe a kanta a cikin aljanna. Hisan, kuma masu kyawun gaske ne, suna da kyau. Haka ɗaya za a ce ma misalin kyawunsu an misalta, sai dai in ka gani. Ya Allah, ka sa mu gani, ka sanya mu shiga a ciki, mu kwanci wannan shimfiɗar. Ya Allah, kuma ka ɗaure zukatanmu da hankuri a cikin bauta ma, lokacin da muke jin daɗi da lokacin da ma ba mu jin daɗin. Allah, ka samu na haƙuri, mu iya dagewa mu bauta maka kuma don neman yardarka. Sai
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
A fabi ayyi alakum fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya muku, ya ku mutane da aljanni, kuke karyatawa? Babu wata ni'ima, dukkan abin nan da Allah ya ba mu labarin su gaskiya ne. A kwanciyar 'yan aljanna a cikin aljanna bisa ga wannan shimfiɗa a yalwatacciya, mai kore, mai kyawo, ta wani gari da aka ce ma'abkar, aka kwatanta irin saƙa su da irin design ɗinsu. Allah, dukkaninsu gaskiya ne, babu ƙarya a cikinsu, kuma godiya da yabo sun tabbata gare ka ya Allah. Sai me?
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Wato tabaraka ismuka rabbuka, tabaraka ismu rabbuka ko? A tabaraka ismu rabbika, wato sunanka ya tsarkaka, ya ɗaukaka, alkhairai sun yawaita a gare ka, zil jalali wal ikram, ma'abucin wato girma ko girmame girmame, wal ikram da darajoji duka sun tabbata gare ka ya Allah. To kuma wannan shine ya kawo ƙarshe wannan sura, Suratul Rahman, mai ayoyi 78. A wannan ƙarshen ta kenan, abinda mun ka karanta daga farkonta zuwa nan ƙarshen, wanda a daidai kuma ya dace da abinda Allah yake so ya yarda da shi, wannan haka Allah ya so, haka ya kaddara. Muna fatan Allah ya ba mu ikon kiyayewa, kuma Allah ya sa abinda mun ka ji wato ya zama wato mai alkhairi gare mu da sanadin samun a wannan ni'ima ta duniya da lahira da Allah ya ba mu labari a cikinta. Abinda muka karanta da kurakurai ko muka yi bayani da kurakurai, wannan kuma daga ɓangaren mu ne, muna fatan Allah shi muna gafara kuma ya ɗebe wannan abin a cikin tunaninku. Yanzu sai a ainihin sura da take biye da wannan. Ana ce mata Suratul Waqi'a, kuma sura ce 'yar Makka, wato Makiyya. A tsarin ƙididdiga na surori daga Fatiha zuwa kanta ita ce ta 56. Tana da ayoyi a 96, wasu sun ce 97. Amma dai abin da yake rubuce a nan, wato tana da ayoyi 96 ne. Ita wannan sura ita ma tana da alaƙa da abin da sura da muka ƙare take ɗauke da shi. Tana akwai labarin dangin mutane da a ciki, yadda mutane sun haka su. Har wani daga cikin magabata da ake ce Masruq ya ce in kana son ka samu ilimin mutanen farko da na ƙarshe, ko kana son ka samu ilimin aljanna da labarinta da abin da an kai tanadi a cikinta, kana son ka samu labarin wuta da abin da a cikinta da irin yadda an ka tanade ta, kana son ka samu labarin duniya, kuma kana son ka samu lahira, ya ce to ka karanta Suratul Waqi'a. Akwai siffa aljanna a ciki, akwai siffa wuta. Duk wannan da matan nan duka, ita ma ta ɗauko labarinsu da ambaton waɗansu abubuwa wato daga cikinsu. To wannan sura ita ma insha Allah za mu fara zuwa inda Allah ta'ala ya so sai mu tsaya. Fatanmu Allah ya muna jagora a cikin abin da za mu karanta, mu karanta daidai, da kuma abin da bayaninsu zai biyo kuma ya zama ya yi muwafaka da abin da Allah tabaraka ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya kare harasanmu daga faɗawa a cikin abin da ba daidai ba. Allah maka ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا وقعت الواقعة.
Na'am, idza waqa'atil waqi'a, wato ba'da bismillahir rahmanir rahim. Idan mai abkuwa ta abku, idan mai abkuwa ta abku. Shi alwaqi'a ismun lil qiyama kal azifati. Mun ji a suratul najmi, a cikinta Allah ya ambaci azifatul azifa, wato mai kusatowa ta kusanto, ita ce alƙiyama, ita ce sa'a. To ita wannan farkon surar ita ma sai ta samu suna daga cikin sunayen alƙiyama. To idan mai abkuwa ta abku, idan ƙiyama ta tsaya.
ليس لوقعتها كاذبة.
Laisa liwaqa'atiha kadhiba, babu wata rai mai ƙaryatawa da za ta iya ƙaryata don abin gata nan ciki ya faru, don haka babu wanda isa ya ƙaryata.
خافضة رافعة.
A khafidatur rafi'a, wato ita wannan ranan tana ƙasƙantar da waɗansu mutane wanda can da ana ganin su masu girma ne. To girmansu ba wani girma ba ne, don girma ne na ƙin Allah. Sun ƙi Allah, sun kafircewa Allah. Allah ya ce a yi sun ƙiya, Allah ya ce a bari sun ƙi bari. To a ran nan girmansu zai faɗi, za su komo ƙasƙantattu. Hafadat aqwaman kanu fi dunya marfu'in. A duniya ana ganin su masu girma ne, amma kuma a can lahira za su koma ƙasƙantattu. Siffa daga cikin siffofin wannan rana ke. Sai
إذا رجت الأرض رجا.
Na'am, idza rujjatil ardu, eh?
رجت.
Idza
رجت الأرض.
Idza rujjatil ardu rajja, idan kuma aka girgiji ƙasa, aka harraka ta taharikan shadidan, aka girgije ta girgiza mai tsanani, komai da a cikinta wato ya ruguje, ya narke. Me zai faru?
وبست الجبال بسا.
Wa bussatil jibalu bassa, wato kuma aka nike duwar watsu, aka sheƙe su, suka koma gari, suka zama ƙura da iska yake ɗauke ta.
فكانت هباء منبثا.
Fakanat haba'an munbatha, ta koma ƙura abin sheƙewa. An niƙe duwatsu niƙewa, an sun koma ƙura abin sheƙewa, gubaran mutafarriqan, ta zama ƙura abin ɗaiɗaicewa.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Wa kuntum azwajan thalatha, kuka kasance dangi ko kaso uku, kuka rabu kashi uku ku mutane.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana. A kaso daga cikin na farkon shine ashabul maimana, wato su ne mutane 'yan dama. Ma ashabul maimana, Wannan wato tashrifan lahum kenan. A da ainihin su ‘yan dama, sai ya ce, to me ya sanar da kai su wane ne ‘yan damar? Me ya sanar da kai? Ashabul yamin wa humul ladhina yu'khadhu bihim zatul yamin a ilal janna, su ne waɗanda za a kama su, wato a tahi da su gehen dama zuwa aljanna, ko kuma waɗanda za a ba littafansu na aikin da sun kai a duniya a hannun dama. Ayyu shay'in hum, su suwa ne fi halihim wa sifatihim, ga halayensu da siffofinsu suwa ne. Wannan akwai girmamawa a ciki. Allah ka sanya mu cikin ashabul yamin.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Sai kaso na biyu, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. A sannan da mutanen hagu, me ya sanar da kai waɗanda ake ce ma ‘yan hagu ne, ashabul mash'ama, wa ya sanar da kai su? Su ne allazina yukhadhu bihim zatu shimali ila nari, su ne waɗanda za a kora su ta gehen hagu zuwa wuta. A'azana Allahu minhum. Allah ka kiyaye mu daga zama cikinsu. Kaso na biyu kenan. Ko kuma waɗanda za a ba su littafan ayyukansu a rayuwar duniya ta hannun hagu, su ne ashabu shimal. Aha.
والسابقون السابقون.
Na'am, to kaso na uku kenan, wasabiquna sabiqun. Sannan da waɗanda sun kai da na gaba, na gaban as-sabiquna ila al-imani wal jihad wat tauba wal a'mal bir hum as-sabiquna ila rahmatillah. Sune as-sabiquna, as-sabiquna as-sabiqun, su ne na gaba gaban waɗanda sun zama gaba a wurin imani, su sun ka fara ba da gaskiya. Da Allah ya aiko manzon da ya aiko annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, su suka fara karɓa ce, su suka fara taimaka mai saboda addinin Allah wato ya tabbata. Sun kama mai kamu na gaskiya, sun yi jihadi, su sun ka fara buga in buga da waɗanda suke son sai sun kai musulunci ƙasa. A watauba, su suka fara tuba, Allah ya karɓi tubansu, sun tuba, Allah ya karɓi tubansu ga abin da sun kai na kurakurai. Wa amalul bir, duk kyawawan ayyuka na da'a, ayyuka na alkhairi, su sun ka fara yi. Duk wanda zai yi yanzu da nan har duniya ta tashi, to bayan su yake. To su ne ‘yan gaba-gaban zuwa ga samun rahama Allah da jin ƙayinsa. Allah ka haɗa mu da su. Sai mi kuma?
أولئك المقربون.
Na'am, ula'ikal muqarrabun, wayancan su ne al-muqarrabun, su ne makusata. Su ne makusata, su ne ‘yan gaba-gaba. Al-muqarrabuna ila jazili sawabillah wa azimi karamatihi, su ne ‘yan gaba-gaba ga samun ainihin babban sakamako na Allah Tabaraka wa ta'ala da girman karimci wanda Allah zai musu, su za su fara samu, sannan kowa ya biyo baya. Ai wancan Aljannonin can guda biyu na farko a cikin surar da muka gama yanzu, to su ne, su suke da wannan, waɗanda cikinta akwai mare-mari da suke gudana. To su ne kason farko da za su fara samu wannan kason su ne. Sannan duk wanda zai biyo baya sai ya biyo da nashi. Dukkaninsu wa fi kullin khair, da su ɗin da waɗanda na biyo su da irin aikin da sun kai, dukkaninsu akwai alheri tare da su.
في جنات النعيم.
Na'am, fi jannatin na'im, a cikin aljannan ni'ima. A cikin aljanna ta ni'ima.
ثلة من الأولين.
Aljannan ni'ima. Kun ji abin da an ka faɗa mana a cikin aljanna. Wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, mun ji shi. Wannan ya tabbatar da aljanna akwai ni'ima a ciki da Allah ya ajiye. To shina daga cikin abin da Allah ya siffanta inda za su zauna. A sullatun min al-awwalin, wasu jima'a ne daga cikin na farko, su za su mori wannan jin kai na Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ni'imomi da Allah ya ajiye a can, su za su fara samu. Sai
وقليل من الآخرين.
Wa qalilun min al-akhirin, da wasu ‘yan kaɗan daga cikin na ƙarshe. Wato wannan al'umma ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, akwai wasu daga ciki su ma wanda za su biyo su. Allah ya sa muna cikin ƙalilan ɗin. Allah ya sa muna cikin wannan ƙalilan. Aha.
على سرر موضونة.
Na'am, ala sururin mauduna, bisa ga waɗansu gadaje waɗanda yake wato an tsara su a wurin aje su, an yi musu tsari saboda kwanciyar su masu gidajen da suke ciki.
متكئين عليها متقابلين.
Muttaki'ina alaiha mutaqabilin, suna giggincire a bisa ga waɗannan gadajen, mutaqabilina, suna huskantar juna, ba mai ba wani bai. Yadda an kai tsarin shimfiɗar, wanga bai ba wanga baya, suna huskantar juna. Babu mai ba ka ganin bayan wanga, wancan bai ganin bayanka. Haka Allah ya tsara yadda za su zauna a gidajen. Wannan tsari na Allah kenan. Wannan duka don cikar jin daɗi. Sai
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Wato daga cikin tanadin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi a cikin wannan aljanna, ya tufu alaihim wildanun mukhalladun, wato ‘yan yara, wildanun mukhalladun, dawwamammi, su ma akan tsari guda Allah ya tsara su. Su suke kai kawo, suna zuwa suna komowa a tsakanin wato su ‘yan aljanna. Duk abin da hake so wato suna kawo ma. Ka san yaro wato shina da daɗi kana zaune a cikin gida ko a nan duniya, wato kaga 'yan yara na zuwa suna dawowa, akwai ban sha'awa, akwai daɗi. Wanga ya ɗauko wannan shi zo shi kama baba, wanga shi, sai kana jin daɗi. To wannan rayuwa irin wanda ka yi a duniya, to kwatankwacinta na haka yi a nan duniya, wato waccan in ka shiga akwai waɗannan, akwai ɗiyan.
Ɗiya ma ga sunan, ga mata. Ba irin ɗiyan duniya ba ne wanda ba su jin magana, masu ramma uwayensu, sai ‘yan kaɗan. To duk wanda yake son ya samu wannan tanadi da Allah Tabaraka wa ta'ala yi, to lalle sai ya zama mai da'a da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sai ya zama mai da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yana biyayya da kyautata ma uwaye ne. Inda nan gidgad uwaye za su kira ɗa su aike shi, shi ƙiya. Ƙiyawa ya kai, ko ya tafi sai ya ga dama, sai ya ga dama sannan ya je. In ka ce shi gabas sai shi yamma, in ka ce shi kudu sai shi arewa, in ka ce bari, to za ka ga huska ce ta mirɗe, wai ya damu don me kaka ce shi bari. In ka kira sai ya ga dama ya zo. Lahiya ka kwan ko baka kwan lahiya ba, babu ruwa ne, sai ya ga dama. Sai kwana da kwanaki bai san ya uwaye ne sun ka kwana sun ka tashi, sun ci ba su ci ba, bai da labari, kwana da kwanaki. Kuma lahiya ta lau, ƙarshen ta cikin gidan yake kwana, amma bai damu ba. To ‘ya'yan duniya kenan. To aljannan nan da ake ba da labarin waɗannan ni'imomi da Allah ya ajiye a ciki, wallahi sai ka yi aiki, sai ka yi hankuri, sai ka yi ɗa'a, ka yi biyayya ga Allah kamar yadda ya ce gwargwadon ikonka. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah da gaske da gaske gwargwadon halin. Kada mutum shi yana iyawa sai ya ƙi. In akwai wata lalura da ta hana kai abin da ya kamata ka yi cikakke, wannan Allah ya san abin da ya hana. Amma dai da gangan girgad ƙiri-ƙiri, to ba daidai ba ne. Saboda haka wannan wato ƙalubale ne ga 'ya'ya matasa, musamman yanzu rayuwar da muke a ciki. Sai dai in uwayen sun zo sun samo su laɓa ba su ɗauki, ko kuma su zo shi kane-kane suna ido na juya kamar hawa ta jenwa, su sun mararece a ɗauka a basu. Uwaye da tausan 'ya'ya haka nan dai sai a ɗauka a basu, kuma shi kenan. To ba daidai ba ne. A ji tsoron Allah, a yawa Allah biyayya, uwaye kuma a kyautata masu. Duk wanda ya wulaƙanta uwaye ne fa, wato yana cikin matsala, kuma gagarumin matsala, kuma da kyashibar wannan duniya ba cikin matsala ba, sai in ya gyara. Uwaye yau suna wato suna cikin damuwa game da ɗiya. To Allah ya shirya mana 'ya'yan nan, Allah ya shirya su, Allah ya shirya su. Sai
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Na'am, a yadda suke gewayawa a tsakanin 'yan aljanna, bi akwabin wa abarika, da kofuna ne waɗanda yake suna ciccike da kayan shaye-shaye, wa abarik, da shantulla, a ko kuma kofuna irin masu hannu. Kasan akwai kofi mai marika, akwai kofin kuma da bai da marika. Dukkaninsu ciccike, su gewaya su ba wanga, su ba wanga, su ba wanga, suna ta hidima a ciki a aljanna fa. Saboda haka Aljanna tana cike da kayan daɗi. Aljanna na cike da ainihin kayayyaki, duk abin da rayuwa ka so Allah ya sanya shi a ciki. Wannan duk ana ba mu labari ne fa saboda hankalinmu ya zo ya kwanta, mu natsu, bi Allah yadda ya kamata don mu samu wannan jin kai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Don babu mai aikin da yake iya cimma wannan aiki sai Allah ya jike shi da rahama ta, sannan yakan samu wannan. Amma dai sharaɗi ne ka yi aiki, kakka tara Allah da kowa, kakka yi bid'a, kakka yi shirka, kakka yi tsahi, kada ka yi duk wani abin da yake wato zai raba ka da wannan addini, zai raba ka, nesanta ka daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kakka yi shi. Kuma ka zo ka bauta ma Allah gwargwadon ikonka, ka yi sallah, ka yi zakka in Allah ya baka dukiya, ka je ka sauke farali a ƙasa mai tsarki in Allah ya baka dukiya, ka yi gwargwadon halinka, ka yi azumi, duk abin da Allah ya ce ai ka yi shi gwargwadon ikonka, kuma don neman yarda Allah. Kuma ka ci gaba da yin addu'a, kana yawaita tuba zuwa ga Allah. Ka zauna tsakanin tsoro da kuma ƙamna da fata. Wannan aiki da haka yi, ka sa ran Allah ya ansa. Wani lokaci sai ka ji tsoro, anya waɗanga abubuwa da nika yi, sai kana jin tsoron an ansa ko ba ansa ba. Kana jin tsoron haɗuwa da Allah. Wannan za ka samu tausayawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kada ka sake ka buɗe gaba kaman dai ba za a mutu ba, kaman ba za a yi hisabi ba. Kakka yi wannan. In ka yi haka to ka cuci kanka. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka Allah ka samu dace. Daga cikin wa ka'asan min ma'inin ko da kuma waɗansu wato akusa min ma'in, wato na ruwa waɗanda yake ko kuma na giya waɗanda yake suna cicike. Dama an haɗa mana aljanna akwai ƙoramu na giya, akwai na zuma, akwai na madara, akwai na ruwa. To sukan kamfato da waɗannan kayayyakin ɗiba, abubuwan da ake ɗiba, kohuna na ɗiba, suna rarrabawa ga ainihin wato 'yan aljanna. Da wannan aiki suke dawafi a tsakanin 'yan aljanna. Ya Allah ka sa mu dace. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladarsa. Wanda kuma muka yi kurakurai, Allah shi gafarta mana. Sai a yi